نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 30 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya zo daidai da 15 ga watan bakwai, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2026. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan muhalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Najeriya. Ba don komai ba sai don ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addininmu na Islam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda ya tara mu a wannan guri mai albarka, ya tara mu haka nan a cikin gidan aljannan Firdausi ranar gobe kiyama. Bukatunmu da muke da su gurin Allah, muna roƙon Ubangiji ya biya mana. Matsalolin da muke da su, muna roƙon Ubangiji ya yaye mana. Marasa lafiyanmu, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu. ‘Yan uwa masu albarka, idan ba mu manta ba, a daidai wannan lokaci muna karanta wannan littafi mai albarka na malami mai albarka, wato littafin shine Masailul Jahiliya, matsalolin jahiliya guda 128 waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saɓa wa mutanen jahiliya a kansu, wanda mawallafin wannan littafi shine babban malami, malami mai albarka, Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba.
Domin tattaunawa kan mas'aloli na jahiliya. Mu san menene mas'alolin jahiliya, mu san menene aikin mutanen jahiliya, mu san menene matsalolin mutanen jahiliya. Don me? Don mu nisanci aiki irin na mutanen jahiliya. Wannan shine muhimmancin karanta mas'alolin jahiliya. Dan idan baka san mas'alolin ba, idan baka san ayyuka irin na mutanen jahiliya ba, to kai ma za ka aikata aiki irin aikin mutanen jahiliya. Wannan shine fa'idan karanta waɗannan mas'aloli, sai mu karkaɗe kunnuwanmu da kuma zukatanmu mu ji waɗannan mas'aloli. Idan har cikin mu'amalarmu da rayuwarmu akwai irin waɗannan aikace-aikace na mutanen jahiliya, to sai mu nisance su. Idan babu kuma, alhamdulillah. Ko da babu tare da mu, wata rana za mu iya gani a cikin wasu mutane, sai mu yi musu faɗakarwa a kayi. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya ne akan bayanin cewa mutanen jahiliya daga cikin ayyukansu ba sa yin koyi da malaman kirki sai da malaman banza. Idan aka sami malamin kirki, malamin Allah, malami rabbani, mai son a tafi kan gaskiya, mai son a kwatanta gaskiya, mai son a aikata gaskiya, mutanen jahiliya ba sa son shi ko ba sa koyi da shi. Sai ya zama abokin gabansu, sai ya zama abokin ƙiyayyansu. Ba malamin da suke son yin koyi da shi sai fasikin malami, ja'irin malami. Wannan shi suke so. In aka ce wani malami ne wanda yake ya siffanta da sifofi na fasikanci, to wannan malamin suke so. Gane cewa idan aka ce malami, akwai malami da ake ce masa malami, akwai malami da ake ce masa jahili. Gashi da ilimi amma jahili ne, gashi da karatu amma jahili ne. In ya buɗe Alƙur'ani zai karanta, amma jahili ne. In ya buɗe Sahihul Bukhari zai karanta, amma jahili ne. In ya buɗe Sahihu Muslim zai karanta, amma jahili ne. In ya buɗe Sunan na Abi Dawud ko Sunan na Imam An-Nasa'i rahimahullah zai iya karantawa, amma jahili ne. In ya buɗe wani littafi na fikihu, tun daga littafin ƙawa'idi har Mudawwana zai iya karantawa, amma jahili. Me yasa? Ba a cewa malami malami sai ina aiki da abin da yake karantawa. In baya aiki da abin da yake karantawa, sunansa jahili. Inda karatunsa yayi daban, inda aikinsa yayi daban, abin da yake karantawa daban, abin da yake aikatawa daban, abin da yake koyawa mutane daban, abin da shi yake aikatawa a ƙashin kansa daban. Wanda ke karantawa ɗin shine daidai, abin da ke aikatawa shine ba daidai ba, to wannan sunansa jahili, saboda bai aiki da iliminsa ba. Kuma da yawa akwai su. To fitinar da aka samu har rana ita yau da nake magana, an fi koyi da fasikan malamai. Yanzu wani malamin da yake son gaskiya, sai ka ga an manna masa wani abu na tsana, wani abu na ɓatanci, wani abu na cin mutunci, wani abu na ƙyamatarwa, wani abu na suka. Saboda menene? Saboda bai dace da abun da su mutane suke so ba. Idan mutum majiyin kiɗa ne, ya fi son yayi koyi da malami mai jin kiɗa.
Idan mutum ma'askin gemu ne, ya fi son ya koyi da malami mai aski gemu. Idan mutum matakin wando ne, ya fi son ya yi koyi da malami matakin wando. Idan mutum maƙaryaci ne, ya fi son ya yi koyi da malami maƙaryaci. Idan shi mazinaci ne wanda yake da alaƙa da matan banza, ya fi son ya yi koyi da malamin da ke alaƙa da matan banza. Idan shi mayaudari ne, ya fi son ya yi koyi da malami mayaudari. Idan ka duba rayuwar mutane haka ne. Za ka mutanen jahiliya. Kuma haka wannan mas'ala ta jahiliya ɗin shi yasa a farkon karanta wannan littafin na ce mana in mun fara karanta littafin nan, littafin na magana kan matsalolin jahiliya ne, amma mutanenmu da suke rayuwa a yau da yawansu ba za su tsira ba daga ayyuka irin na mutanen jahiliya. Ta kuma har ba a rasa su. Yanzu da malaman kirki da malaman da ba na kirki ba, tsakani da Allah, waɗanne ne mutane suka fi so? Wanda ba na kirki ba. In ka duba tun daga saman mu, tun daga shugabanninmu zuwa mutanen ƙasa, ba sa son malamin kirki, ba sa son malami na gari, ba sa son malami mai tsayuwa akan gaskiya, ba sa son malami mai kwatanta sunna. Sai ka ji ana jifansa da ɗan tsananin addini, ɗan tsananin addini, haka ake ce masa. To idan bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tafiya kan karantarwar Alƙur'ani da tafiya kan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tsatsauran ra'ayin addini, mun yadda aje a ta kira masu tsatsauran ra'ayin addini. Wallahi mun yarda. In dai wannan shine tsatsauran ra'ayin addini, wallahi mun yadda mu masu tsatsauran ra'ayin addini ne. In wannan in akan qala Allahu qala rasulu, Allah ya ce, manzonsa ya ce, domin yadda a ce mana haka. Mu sani cewa malamai, kamar yadda dai bayani, sun kasu gida biyu: akwai malaman Allah, akwai malaman shaiɗan. Akwai malaman Allah, akwai malaman shaiɗan. Akwai malamai masu gaskiya, akwai malamai marasa gaskiya. Akwai malamai masu tafiya kan turba daidai, akwai malaman da ba sa tafiya kan turba daidai. Akwai malamai masu tafiya akan sunna, akwai malamai masu tafiya akan bid'a. Da wa aka ce kai koyi? Kai koyi da malamai masu tafiya akan sunna. Shi yasa idan ka dubi Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullah, yana cewa wa yas'al al-ulama'a, kuma baligi ya tambayi malamai, kuma wa yaqtadiya bil ulama'i al-muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da malamai masu bin sunnar Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah ta gare shi. Su ne alladhina yadulluna ala ta'atillah, su ne wanda suke shiryarwa akan ayi wa Allah da'a. Za su ce maka kai nisfin sa, ka daina taka wando, ka daina aske gemu, ka daina ƙarya, ka daina cin riba, ka daina caca, ka daina jin kiɗa, kar ka yi bid'a, ka tsaya akan sunna. To wa'annan su ne malamai na ƙwarai waɗanda aka ce ka yi koyi da su. Amma duk sa'ilin da kaga malami ya saɓa da wannan ka bi shi, to ka zama halakakke. Idan malami ya karanta maka hadisin Annabi ya ce ayi kaza, sai malamin ya aikata akasin sa, ka bar malamin da aikinsa, ka yi abin da ya karanta. An gane? Ka bar malamin da aikinsa, ka aikata abin da malamin ya faɗa. Don abin da malamin ya faɗa shine gaskiya, abin da ya aikata kuma shine ƙarya. Bayan ya ce abu kaza ba mai kyau ba ne, sai ya aikata, to baka la'akarin cewa to ai shi ya ce kaza kuma ya aikata kaza. Sai ka ce a to shikenan, tunda ya faɗa mana kaza, ya ja mana hadisi ya fassara mana, ko ya ja mana aya ya fassara mana, ya aikata akasi, to shi da aikinsa. Mu muna tare da abin da aya ta faɗa ko abin da hadisi ya faɗa. Shikenan. Saboda ranar gobe kiyama akwai malaman da sun karantar da mutane alheri, So mutanen da aka karanta din za su wuce su tafi aljanna, malaman kuma za su wuce su tafi wuta. Ba mun karanta hadisi manzon Allah kan haka ba, sallallahu alaihi wasallam? A da malamin da ya karantar da mutane alkhairi, so sai ya aiki da shi, sun tafi aljanna. Amma shi malamin kuma ya kauce hanya, ya tafi wuta, saboda kaskancin da zai samu a cikin wuta, har sai ƴan wuta ma sun zo sun taru suna kallon walakanci da azabar da ke ciki, har ma za su dinga tambayansa: "Ya malam, alam takun ta'muru bil ma'ruf? Ya baka umarni da abu mai kyau ne?" Yace: "Kuntu amuru bil ma'ruf wala ati. Na kasance ina umarni da abu mai kyau, amma ni bana aikata shi. Wa anha anil munkar. Na kasance ina hana mummuna abu, wa atihi, ni kuma ina aikata shi." Saboda haka idan kai ma yau aka same ka cikin ruɓa-ruɓan malamai kake bi, gurɓatattun malamai kake buga misali da su, ka san saboda sabaragen lalacewar mutanenmu a yau da zaman towan da yawan su fasikai ne, suna son iya malamin da zai ƙarfafa musu ɓarnan da suke, ko da san zama abin ba mai kyau ba ne, ya samu ƙofa, ya samu dama, idan ya aikata, in an yi magana sai su ce: "Malam wani ma na aikatawa." To aikatawa malam wani shine hujja? Bayan malami ya karanta ya ce ba kyau, ko baka taɓa ji a gurin wannan malamin ba, ka taɓa ji a gurin wani malami cewa babu kyau, sai kai kuma kai ka zo kawaye gari kana kafa hujja da maganan wancan malami. To kaga ai wannan ka yaudari kanka da kanka. Kamar da kullum muke raddiwa masu rataya da malaman mazhaba, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, aya kaza ta ce kaza, sai ka dina cewa: "Ah, ai Imamu Malik ya ce kaza, Imamu Abu Hanifa ya ce kaza, Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce kaza, Imamu Al-Auza'i ya ce kaza, ni dan mazhabar Malikiya ne." Ƙarya kake, wallahi kai ba dan mazhabar Malikiya ba. Inda kai dan mazhabar Malikiya ne, da ka bi sunna, dan mazhabar Malikiya shine bin sunna. Me ya ce? Ku dubi abun da na wallafa da nazari na da bincike na, ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhudhu. Duk abin da ya dace da Alqur'ani da sunna, ku riƙe shi. Wa ma khalafa alkitaba was sunnata fatrukuhu. A wani kaulin, fadribu bihi ha'iqal hajar. Ku dubi abun da na ra'ayoyi na fahimta na ijtihadi na, abun da kuka samu ya dace da Alqur'ani da sunna, ku riko da shi. Abun da kuka samu ya saba wa Alqur'ani da sunna, ku bar shi. A wani kaulin, ku waina shi, ku buga jikin wato bangon dutse da shi, ku yi daga daga da shi. To da Allah, in za ka wa Imamu Malik adalci, Imamu Malik ya ce kaza, sai aka samu hadisi ya ce kaza, sai ka bi maganar Imamu Malik, sai ka bar hadisi, shin ka wa Imamu Malik adalci? Kuma shin a wannan lokacin ka isa kai ƙaryan cewa kai ɗan mazhaban Imam Malik ne? Wallahi ƙarya kake. Kai ba ɗan mazhaban, kai dai ɗan mazhaban shedan ne. Kai ɗan mazhabar shedan ne. Saboda Imam Malik ya baranta, Imam Malik ya baranta kansa, Imam Shafi'i ya baranta kansa, Imam Ahmad ibn Hanbal ya baranta kansa, Imam Al-Auza'i ya bamban menene baranta kansa, Imam Thauri ya baranta kansa, dukkan sunan su Abu Hanifa, babu wanda bai baranta kansa. In hadisi ya tabbata sai kace kai ba za ka yi aiki da hadisin ba, kai dan mazhabar wani ne, wallahi ƙarya kake wani, kai ba dan mazhabar sa ba ne. Wallahi kai ba dan mazhabar sa ba ne. Ƙarya kake, kai ba dan mazhabar sa ba ne, saboda ya baranta kansa cewa abin da ya dace da Alƙur'ani da sunna a ɗauka, a bar maganarsa. Sai aka samu abin da ya dace da Alƙur'ani da sunna, sai kace kai ba za ka bar maganarsa ba. To kaga ai ba maganarsa kake bi ba. Saboda haka duk wanda yake muku ƙaryan shi dan mazhabar Malikiya ne, ko dan mazhabar Hanafiya ne, ko dan mazhabar Hanbaliya ne, ko dan mazhabar kaza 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 ne, bayan an samu nassi na Alƙur'ani ko hadisi da ya khalafa wa maganar su, kace masa ƙarya kake, kai ba dan mazhabar ba ne.
Kai ɗan mazhabar shedan ne, saboda shi malamin ya barranta kansa. In kuma kace kai ɗan mazhabarsa ne, to ka masa sharri, za ku shari'a da shi a gaban Allah gobe kiyama. Ina ba ta muna fahimta. Saboda haka kowane lokaci ka yi ƙoƙari ka yi koyi da malami akan daidai. In an samu kuskure, to a ƙyale kuskuren, ka tafi kan daidai. Balle kawai bayyana maka ma ƙarara malami ne mai son zuciya. Kaga wanda muna magana malamai ne ba masu son zuciya ba. Kaga Imam Malik ya faɗi wata magana sai ya saba Alƙur'ani da sunna, wallahi ba ga husnul zan, wannan ba son zuciya ba ne, ilimi ne kawai ya gaza. Ilimi kuma ma utitu min al-ilmi illa qalila, ko ba ka ba ne? Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul law annama 'ala al-ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Ina gwada maka faɗin ilimi. Duk faɗin ilimin ka san wani abu, ka san wani abu. Wa qul liman yad'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Saboda haka a taƙaice, daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, su kan ma da fasikan malamai suke yin koyi. Fasikan malamai ne jagororinsu, fasikan malamai ne abin buga misalinsu, fasikan malamai ne abin buga kwatancensu, fasikan malamai ne manya-manyan abin la'akarinsu. Kaga duka wanda yake irin wannan ɗabi'ar a yau, shi ma ya shiga cikin aikin mutanen jahiliya, ya shiga cikin aikin mutanen jahiliya. Saboda haka mu kiyaye matuƙa. Ba kar ka cewa ni da ma ni malam wani shine malami na, ko yaya aka yi, ko ta ina ya kawai ina tare da shi, in yayi daidai ma ina tare da shi, in yayi ba daidai ba ma ina tare da shi. Ana ji ana ganin kuskuren malami sai a yi rufa rufa a kai, sai malam wani ya faɗa, malam wani ya aikata, ko da abin ya saba wa annabi, ko da abin ya saba wa shari'a, ko da abin ya saba wa addini. Duk girman wani malami da ka san shi a duniya, ko waye shi, in ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Kowaye shi, komai shahararsa, komai girmansa a malanta. Kuma babu wani malami guda ɗaya ma da aka ce dole ne sai ka bi shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda ya wajabtawa wani mutum bin wani mutum dole, to ya kafirta. Kai kace dole ne a bi malam wani kawai ko ta ina da ina, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce ka kafirta. Saboda ja'altahu bi manzilatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa shi a matsayin annabi. Me Imam Malik ya faɗa? Yace kowa daga cikin mu ana karɓan maganarsa, ana kuma maidawa. Yace sai me? Sai ma abocin me? Wa abocin wannan kabari. Yana nufin waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'asumi ne, baya kuskure cikin saƙon da zai isar na Allah. Yakan yi kuskure, amma ƙaramin kuskure, amma ba a fannin isar da saƙon Allah. A ɓangaren kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun, har da annabawa da manzanni suka suna ciki, suna iya yin ƙaramin kuskure, amma na abin da ya shafi ɗabi'a kawai haka dai da ɗan adam, amma banda isar da saƙon Allah kan ba a samun kuskure a nan. Duk wani abin da za su zo maka da shi saƙon Allah ba kuskure a cikinsa. Amma malami fa, komai girmansa, sai ya iya samun kuskure. Yasa kullum muke ba da misali, ka bibe da taban nan ɗaya bayan ɗaya, tun daga tafsiri na Imam Ibn Jarir at-Tabari, Imamul Mufassirin, Imamul Mufassirin. Ka ɗauko littafin sa, tafsirinsa, za ka zai ya kawo hadisi, ya inganta hadisin, hadisin bai inganta ba. Eh, Ka gangaro ƙasa ƙasa, ka zo littafan nan, ka bi su ɗaya bayan ɗaya, tafsiran nan, ko ka bi littafai na hadisi. Yanzu irin su banda Sahihul Bukhari, banda abun nan Sahihu Muslim, a wajen ingantawa ka biyo irin su Sunan na Imam Nasa'i, su na Sunan na Imam At-Tirmidhi, na su Ibn Majah da sauransu. Ina ga Sheikhul Albani ya yi Sahihu Sunanin Nasa'i, ko ba haka ba ne? Sahihu Sunan Ibn Majah, Sahihu Sunan Tirmidhi, Sahihu Sunani Abi Dawud, ko ba haka ba ne? Dukkan wa'annan littafan kowanne zaka samu an mai gyara. Shi Imam Bukhari in zaka ce ba ta mishi gyara ba, ko Imam Muslim zaka ce ba ta mishi gyara ba, dukkan su babu wanda zai ce shi ba a taɓa mishi gyara ba. Sai dai alhamdulillah, littafan su Allah ya taimaka an samu gyaran da ba a samun da ifan hadisi a cikin su. An gane? Amma ba shi ke gwada kuma shi kwata-kwata ba su taɓa yin kuskure ko abun nan ba. Za ka samu su wani kuskuren, amma kuma an gyara musu, Allah ya musu muwafaka, an samu gyara. To kaga muna magana a janibin ma malamai na Allah ɗin, waɗanda na Allah ɗin ne masu abun nan, kuskuren su ba za mu bi ba. To ya kuma ɓangaren malamai fasikai da muka sani fasikai ne? Ya ɓangaren malamai fajirai da muka sani fajirai ne? Ya ɓangaren malaman banza da muka sani malaman banza ne? Malami babba amma yana taka wando a ƙasa, ai kaga fajirin malami. Malamin mu babba amma yana asige mu, ai kaga fasikin malami ne. Malami babba amma yana jin kiɗa, kaga fasikin malami ne. Malami babba amma yana shan giya, ai kaga fasikin malami ne. Malami babba amma yana yin abubuwan da suka saba karantarwarsa, kaga fasiki. Man huwa al-fasiq? Al-fasiq huwa al-kharij an ta'atillah. Al-fusuq ay al-khuruj, ana nufin al-khuruj an ta'atillah. Fasikanci shine fita daga da'a wa Allah. Asige mu fita daga da'a wa Allah ne. Na ba da misali a nan, ce sai ka samu malami ne babba amma ga girman kan tsiya, ko ba haka ba ne? Malami ne babba amma ga girman kan tsiya, ga faɗin rai, ga kafafa, ga jin kai, ga abun nan. Wannan fasikin malami ne. Ko kuna shakka? Kuna shakka fasiki ne? Allah ta alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin, la yadkhulu al jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Ko ba haka ba ne? An sa akwai almuhaba, wannan wani abu ne wanda yake na tsare mutunci da tsare, amma ba da girman. Wasu malaman kuma suka mai da girman kai zama shine mahallin wannan. A za a ce ma assalamu alaikum kake amsawa, a baka hannu ka gwada kafa ƙarfin kai hannu da mutum, wani ya gaishe ka ka gwada kafa ƙarfin ka amsa mishi, wani ya kira ka ka gwada kafa ƙarfin ka je. Haka manzo Allah yake. Ko kai wane ne a matsayin kawai kai baka da daraja, in ka kira manzo Allah sai ya amsa maka. Ko ba ka ba ne? Sallallahu alaihi wasallam. In ka zo majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a baka hurumi kai tambayar ka, kai jawabin ka. Amma yanzu in ka zo wani malami, saboda takabburanci da didi da kai, yana ganin kai baka isa ma ka buɗi baki kai magana a gaban shi ba. Yawancin irin waɗannan malaman ba malaman Allah ba ne, ba malaman Allah ba ne. Duk malamin da za ka gaishe wai malami ne amma wai mai girman kan tsiya, wannan fasikin malami ne. Ko shakka kar ka ji ka faɗa. Kun ji? Kowace irin zungureriyar mota yake hawa ka faɗa, ce fasikin malami ne. Yawwa, fasiki ne, dan Allah bai ce girman kai ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ba a ce kai koyi da manzo Allah ba. Annabi baya sallama wa yara, annabi baya sallama wa mutanen da ba wasu ba. Amma kai malamin da ke girman kai, da ka hau hujja idan ka samu, shedan ne hujjanka kuma shedan ne jagoranka. Saboda haka takabburanci ba ɗabi'ar malamin kirki ba ne. Malami ne ya hau minbari, Ya jawo maka ayoyi, ya jawo maka hadisai, ma tawada'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Ya gama karanta ma wa'annan hadisan, sai ka je ganki ta kafafa yana girman kai, rabu da shi, shedan ne ya sa shi. Kai me za ka yi? Ka zama mai tawadu. Ka ce to ai malam ma yayi. To amma malam abin da yayi, shin yana da hujja akan yi? Shi ya karanta maka aya, ya karanta maka hadisi akai, amma kuma ya ci gaba da yi. Sai ka rabu da malami, ka rabu da malami. Wa alaikum salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya gane shi al'umma, haka ne? In aka zo ma ana ɗaukan za a gan shi wani, sai a ga annabi ba haka yake ba. Kar ku ce na yi son kai, ba son kai ba ne, gaskiya na faɗa. In kana son ganin yi da ɗabbakawa, tuntuɓi doctor, Allah ya gafarta mishi. Tuntuɓi doctor, Allah ya gafarta mishi. Na faɗa. In ka ga dama ka ce ta kalilanci an yi, gaskiya muke faɗa ai, ba muna faɗa ne saboda ta kalilanci shi ba, Allah ya sani. Doctor akwai zafi, ko ba haka ba ne? Akwai raddi. Idan ka rashin gaskiya zaka sha bulalar raddi, amma ƙarya kake kace na da girman kai. Allah, ƙarya kake yi. Lokacin da doctor yake raye, akwai wasu malamai marasa tsoron Allah da suke taɓata shi. Ai malam, ai malam mai kaza kaza ne, malam mai kaza kaza ne, kuma girman kan tsiya duk ya ƙare a kansu. Doctor zaka zo ka same shi a kwance ana akan yashi. Shin mai girman kai ne? Har ya ƙare rayuwarsa jallabiya yake sawa da hulan ₦200, 500, 700, ko ba haka ba ne? Shin doctor bai da hali ya sayi hula na miliyan 10 ya sa ne? Iya da kuɗi da ya saya wallahi. Ya sa ɗinka masa kaya zubin sarakuna, a yi manya-manyan design, a yi manya-manyan kaza, ya ɗora kuma ta zauna. Amma saboda tawadu, kullum za ka ga shi ɗan jallabiyarsa, ‘yar hularsa. Kuma ba haka za ka samu doctor da yara kamar waɗannan ana cin abinci ƙwarya ɗaya. Ka zo kuma an ka zo ku zauna ku yi hira, tattauna. Amma na mutakabbiran, mutakabbiran nan ga su nan mutakabbirai. Duk wani malamin ne yana takabburanci, wallahi kar ku saurare shi, ku rabu da shi. Allah ya gafarta Malam Jafar. Malam Jafar ma ba ka ga tawazu'u ba? Ba ga tawazu'u ba? Tawazu'u. Ga ilimin an sha, an sha, an sha, an sha. Amma ka tafsirin Alqur'ani ka sai ka dole ka sai tsimin ka ya abun nan. A taɓo maka ligan, a maka daga daga da ita, a taɓo maka usulu, a taɓo maka qawaid, a taɓo maka, a zubo maka ayoyin masu kama da juna, a maka filla filla, dalla dalla, wara wara. Amma dai kaga girman kai. Ma wallahi da yawa wasu malamai yau sun koma girman kan tsiya. Ga mutum na kafafa, na cika, na kumbura, na ɓata rai. Malamin da kaga yana irin wannan abun fasikin malami ne. Allah, fasiki ne. Saboda babu wanda ya ce masa ya girman kai. Ai ina ganin in dai har wanda ya girman kai ma, bai kamata malami ya girman kai ba. Eh, to dan Allah, da wannan malamin da jahili ne bambanci? A da Allah akwai bambanci? Kai, gara ma jahilin ma. Gara ma jahilin da bai karanta ba. Amma kai ma a matsayinka na malami wanda ya yi karatu, wanda yake da ilimi, wanda yake karanta ayoyin Allah, ke karanta hadisan Annabi, amma kana girman kai. Yan uwa, duk malamin da kaga yana irin wannan ɗabi'ar, fasikin malami ne, kar ka yadda kai koyi da shi. Ɗabi'ar manzon Allah tawadu. Shi yasa na sake dawowa, Allah ya gafarta wa malam, Allah ya masa rahama. Ba na mantawa, wani lokaci Dr. Aminuddin na Kano ya zo nan ziyara, sai ga malam a nan ya yi futu-futu da laka, duk jikinsa kura, aiki yake. Malam za ka zo ka same shi da abun tono, yana tono, yana sa hannunsa na ɗebowa na zubawa. In gini aka je, za ka sami ya ciro fatun buhu ya ɗaure kafansa, aiki ba wasa.
In mix ne ake na abun nan, siminti da abun nan, za a gan shi da teburi yana yi, yana ɗiba ana kaiwa da shi. Filansa ne za a gan shi da wukansa yana shashafawa. Gona aka je sai dai ka gudu, ko ba ka wani malam? In ya tsuguna aiki a gona, Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu warham. Kaga irin wannan ɗabi'a ce mai kyau. To zafinsa kuma zafi ne mai kyau. Umar radiyallahu anhu bai da zafi ne? Ai zafin malama bai kai zafin Umar ba. Ko ya kai? In zafi akan gaskiya ne, haka ake so. Ina da zafi, amma akan me? Akan gaskiya. To ko da ba ku da zafin, takabburancin da kuke fa, kuna neman yardar mutane, kuna neman ɗaukaka a gurin mutane. Shi yasa in za ku yi abu, in buki ne, in menene, sai kun gwada duniya ta san ku wani abu ne. In aikin haji za ku je, kuna aikin haji, ku yi bidiyon ku kuna turawa. Ga ni yanzu ina aikin haji, abu ina aikin haji, ina guri kaza, ga ni zan shiga jirgi, ga ni na shiga jirgi yanzu na sauka a Mina, ga ni na sauka ina kaza kaza. Kuna yi saboda waye? Ba ku karanta ayoyin da suke hana magana kan riya ba ne? Ba ku ga ku karanta ayoyin da suke faɗakarwa akan riya ba? Karanta hadisan da ke faɗakarwa akan riya ba? Kun koma kawai neman capacity, kun koma neman capacity. To ba ku da capacity ma. Wallahi da yawan suna neman capacity kuma Allah ya hana su. Lokacin da doctor yake nan, in yayi magana ɗaya sai ya buge su gaba ɗaya. In ya yi nishi ɗaya sai su yi nishi 100 ba a saurare su ba, wasu da yawa a cikinsu. To me amfanin girman kai? An ce dama ka yi ilimi don kai girman kai ne. To kar ku yarda ku yi koyi da irin waɗannan malamai ɗin. Yawwa, abinda suka karanta daban, abinda suke aikatawa daban. Kuma lima taquluna ma la taf'alun, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Yanzu ku dinga umartar mutane da aikin kirki, aikin alkhairi, amma ku kuna mutar da kawunan, ba ku da hankali ne ka? Afala ta'qilun, ba ku da hankali ne? Ba za ku zama masu hankalta ba. Daga malami na da awan sunna, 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 amma in kaga haɓarsa ba sunna, idan ka dubi wandansa ba sunna, idan ka dubi aurensa in zai aurar ba sunna, idan ka dubi haihuwa aka masa haihuwa za a yi suna ba sunna. Dai yadda aka juya ya ka samu kawai shi dai malamin duniya ne kawai, malamin neman capacity. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku karantar da abu kuma ku aikata. Sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, za a ga mutum zai karanta sura ɗaya sai shekara ɗaya akan sura. Shekara na shekara 8 akan sura ɗaya. Ko sahabin da ya taɓa yin shekara 8 akan sura ɗaya, suratul Baqara. Kar ka manta wa sahabin na balarabe ne, ya iya larabci, amma sai da ya kai shekara 8 akan sura ɗaya, ya karanta suran ya iya ta, sa'annan kuma ya haɗa da aiki. Amma da yawa yau ilimin ma akan neme shi ne don a shahara, don a samu capacity. Ina ga ilimin yau bai da value. Allah malam, bai da value. Ka san malami idan yana yin abu don Allah ne, Allah yana haɗa abin da ke zuciyarsa da abin da harshensa zai faɗa. Yanzu ‘yan malami mai ikhlasi na muku wa'azi, zai faɗi kalmomi ba sai ya dogon bayani ba, za ka ji kalamin na ratsa zukatu. Amma idan mara ikhlasi ne, mara tsoron Allah ne, ɗan neman capacity ne kawai, sai ya daɗe yana magana sai ya ga bai tasirantar da mutane. Ana fahimta? Saboda haka mu sani cewa malamai gida-gida ne. Kuma da kaji Allah ke cewa malamai suna da daraja, ba dukan malamai ake magana ba. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Da sauran ayoyi ire-ire waɗanda suke gwada falalan malamai da hadisai, suna maganan malamai ne masu yin aiki da abin da suke karantawa. Wannan falalan ya keɓance su ne, banda malaman da ba sa yin aiki da shi. Don waɗannan kama jahilai ne.
Don malamin da ya sa abu baya aiki da abun, jahili ne. Saboda haka kar ka yi koyi da malami matuƙar malami fasiki. Kar ka yi koyi da malami matuƙar malami ja'iri ne. Kar ka yi koyi da malami matuƙar malami ɗan son zuciya ne. In ka yi koyi da malamin kuwa, to ka yi daidaito da mutanen jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba da su. Annabi ya saba da su. Haka suke, in fasikin malami ne su yi koyi da shi, in malamin kirki ne kuma su ƙi shi. Yana ka duba hatta masu mulkinmu, wasu irin malamai suke so? Jairai ne. Jairan malamai suke so mana. Malaman da za su ba su fatawar da za ta yi daidai da abin da suke so. A ce musu ko ka saci kuɗin talakawa ba komai, ayin kai kaza kaza kaza, kai istighfari kaza kaza, za a yafe maka. Kuma ko ka yi kaza ma babu damuwa. Sannan malamai masu yi musu tsubbace tsubbace, kawo kanka dangane kaza, kawo kan bera, kawo kan kaza, samo kaza kaza kaza. To waɗannan malaman suka fi daraja a gurin su. Shi za ka in an taɓo irin waɗannan malaman sukan tashi hoɓɓasa su yaƙi wanda ya taɓo su, komai gaskiyarsa. Allah ka tsare mu. Malam, san lokaci ba, za mu iya shiga darasi na gaba kuwa? San lokaci? To saboda haka mu sani cewa ana koyi da malamai ne na kirki, ba malaman banza ba. Koyi da malaman banza kuma da dogaro da abin da malaman banza suke kai, mutanen jahiliya ne suke yi. Da haka duk wanda ka gani yana a yau, shi ma ya shiga cikin mutanen jahiliya. Duk wanda ka ga yana yi, shi ma ya shiga cikin mutanen jahiliya, don mutanen jahiliya ne ke aikata haka. To Allah ka azarta mu da yin koyi da malaman kirki, da malamai nagari, da malamai masu turba, masu tafiya kan turba ta daidai. Za mu tashi kan mas'ala ta 10, shine ramiyuhum ahlad dini bi qillati fahmihim wa adami hifzihim. Iya daga cikin mas'alar mutanen jahiliya, suna jifan ma'abuta addini da kalmar cewa marasa fahimta ne, wawaye ne, dolaye ne, sa'annan kuma su ba sa iya kiyaye abu. Haka mutanen jahiliya suke fasara ma'abuta addini, haka suke fasara malamai. Ce ai malaman nan ai wawaye ne, ai malaman nan ai ba su waye ba, ai ƙauyawa ne, ai gidadawa ne. Wai malaman addinin musulunci shine ba gida? Sai ka samu wani tintirin jahilin ɗan boko wanda ko farillan alwala bai iya ba, amma yana kallon wani malamin addini wai ba ƙauye ne, ba wayayye ba ne. Haka mutanen jahiliya suke, kuma har yau haka ne, har yau inna haka ne, ko ba haka ba ne? Yanzu kai mai addini ana ganin ka a matsayin waye? Yani inda za a ce ai wannan ya ji ya karanta ɓangaren ulumul qur'ani ko ulumul hadith, ko ya karanta usulul fiqh, ko ya karanta wani abu, sai aka ce wancan kuma ya karanta physics, ko ya karanta chemistry, ko ya karanta biology, ko ya karanta kaza kaza kaza. Idan aka zo aka kasa su a gaban jahilan mutanen mu, ce ai wannan shine wayayye, wanda ya karanta chemistry ɗin nan fa shine wayayye, shi wannan wanda ya karanta ulumul qur'an ɗin nan dolo ne a gurin su. Na taɓa jin wani jahili kwanaki yana ce wai malamin addini ne, ai ya kamata su je su yi abin nan, su karanta, ai su waye, wai karatun boko shine waye. Na rantse da girman Allah, ko digiri ɗinka miliyon ne a boko, idan baka san addinin musulunci, mahaukaci ne kai. Allah yana gaya maka, ko digiri ɗinka miliyon, idan har baka san ilimin addini ba, wallahi gawa ne ma kai.
Imam Shafi'i yake cewa duk mutumin da bai san ilimin addini ba, idan ka gan shi, kabbir alaihi arba'an li wafatihi, kai masa kabbara huɗu na mutuwarsa. Ba kabbara huɗu ake sallan gawa ba? To shi ma wannan gawa ne, kai masa kabbara irin na sallan gawa. Amma yanzu kuma wai kai da baka iya karatu, misali in baka iya karatun boko ba, ka iya karatun addini, wai shine kai baka waye, ai wannan ba wayayye ba ne, ai bai da awareness, bai da kaza. In ba jahili ba yake wannan. Ilimin addini shine cikakken ilimi na wayo. Wallahi mai ilimin addini shine cikakken wayaye. Da a cikin ilimin addini akwai ilimin rayuwar duniya, akwai kuma abin da ya shafi lahira duka. Amma ilimin boko fa ba iya duniya ba ce ba? Koya ma sana'a, koya ma hanyar cin tuwo. Eh, ba ce ma laifi ba ne. Karanta ilimin addini, karanta ilimin zamani, duk ba hana ka ba. A gani yanzu hatta malaman addini, ai babu wani malamin za ka samu zalla kawai shi kwata-kwata bai san wani abu na ilimin zamani. Yana da wahala. Yana da wahala matuƙa. Da ne ake wannan abu, amma ban da yanzu. Amma duk da haka in ba ilimin bokon ne yafi yawa ba a gurin su waɗannan mutane masu koyi da mutanen jahiliya, kai ba wayayye ba ne, kai ba gidaje ne. Kai ba gidaje ne. Ta haka mutanen jahiliya suke yi. Kuma in ka duba tun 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 da kafiran baya ma sukan sifanta ma'abuta addini da wawaye da kaskantattu. Mutanen Annabi Nuhu me suka ce? Anu'minu laka wattaba'akal arzalu. Mu yanzu za mu yi imani da kai, alhali waɗanda suka bi ka kaskantattu ne. Ai wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna. Mu muna ganin babu ma waɗanda suka bi ka suka yi imani da kai sai kaskantattun cikin badiyar ra'ayi. Ba ka suka faɗa ba? Badiyar ra'ayi. Wato wanda su kwata-kwata ba su da wani ra'ayi, ba su da hankali za su iya tunani, ba su da kawai irin wawaye ɗin nan. Me suka faɗa wa Annabi Hud? Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi inna lanaraka fi safahati. Ba ka suka faɗa ba? Mu muna ganin ka cikin wauta. Ba ka suka faɗa ba? Muna ganin ka cikin wauta. Me yasa suke ce masa yana cikin wauta? Saboda da'awan addini da yake. Me ya ga ya sahabbai ma? Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Allah ya ce ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Aka ce ku yi imani kamar da sahaba Annabi Muhammad suka yi masa, kace mu za mu yi imani kamar da waɗannan wawayen suka yi imani. Wasu sahabban Annabi ne wawaye. Me yasa aka ce musu wawaye? Saboda sun imani, sun bi hanyar addini. To har yau mutane mu haka ne. A ɓangaren addini kai wawa ne, in dai addini ka sani to kai wawa ne. To kar ku ce na yi zagi, ba gaɓo, wawa, dolo, mara wayo, ƙidahumi, irin wanda bai san addini ba. Saboda haka duk wani ɗan bokon da ya ce maka wai wato wanda bai ma'abocin ilimin addini dolo ne, ka ce masa ƙarya kake ɗan boko, kai ne dolo, kai ne gara, kai ne wawa, in kai ne baka san addinin ka ba, baka san duniyar ka ba, baka san lahirar ka ba. Amma haka suke ɗaukar mutane. To haka mutanen jahiliya suke. Ina ce muku tun daga farkon karatun na ce in muka fara karatun nan, ina ga tun da muka fara mas'alolin nan, tun daga mas'ala ta ɗaya har ta 10 nan, ba mas'ala ɗaya da muka karanta wanda babu ita a yau. Ko akwai ta? Akwai wata mas'ala ɗaya da muka karanta wadda babu masu yin irin ta a yau? Babu. Kaga wannan ɗin ma da muka karanta ai haka ne. For example, ko lokacin da aka ɗauki wani bawan Allah karantarwa, Ɗaya an ɗauke shi karantar da addini, Alƙur'ani, hadisai da sauran ilmukan addini. Ɗaya kuma an ɗauke shi ne karantar da physics da chemistry. Sai aka saka wa mai karantar da physics, chemistry, salary ɗinsa a wata ana ba shi 80,000. Shi kuma mai karantar da Alƙur'ani da hadisi ana ba shi 20,000, saboda ana ɗaukarsa wani useless mutum ne. Shine abin da yake karantarwa shine less important. Wancan kuma shine me? Shine more important. Shi yafi amfani. Sai zamana shi wannan malamin da ke karantar Alƙur'ani shi ma ya iya physics ɗin, ya iya chemistry. Ana ba shi 20,000, 20,000 a wata. Wata rana sai malamin physics ɗin da chemistry ya rena abin da ake bashi na 80,000 ɗin. 80,000 a wata yana karantar da physics da chemistry, ya ce kai, wallahi shi ba zai karɓa ba. Wallahi ba za a ƙara mishi ba, shi zai bari. Da ba a ƙara mishi ba kuma sai ya bari, ya tafi abinsa. Da ya tafi, shi wannan malamin islamiyya ɗin, shi da bai san abin da ya faru ba. Sai ce, yaran, ya kwana biyu na ga malamin ku baya zuwa? Suka ce, to ai malamin ya ƙi zuwa, wai abin da ake bashi ya kasa mishi. Sai ce, dama me yake muku ne? Sai suka ce physics da chemistry. Sai ce, to ku je ku ɗauko littafin ku ku zo. Suka ɗauko littafin su, ya zo ya musu kace-kace da physics da chemistry akan blackboard. Baya ya musu wannan, sai ya ba su assignment. Oga mai gidansu baya nan, ya dawo sai ga yara suna ta rubuce-rubuce. Ce, me kuke aikata? Me kuke yi ne? Kace muna assignment ne. Assignment ɗin me kuke? Muna assignment ɗin physics da chemistry. Chemistry. Yace, a'a, ba malamin ku mai koyar da ku physics da chemistry ya daina zuwa ba? Suka ce, a'a baba, ai ustaz ɗin nan ne. To sai lokacin ne ustaz ɗin yayi daraja a idon ubansu. Ustaz, dama ka iya chemistry ne? Dama ka iya physics ne? Ce, eh, na iya. Sai jikinsa yayi sanyi. Kaga jikinsa bai sanyi akan girmamawa ne, ya iya Alƙur'ani, ya iya hadisi. Amma yanzu akan chemistry da physics jikinsa ya yi sanyi. To da wata ta kewayo, sai ga an mai alert ɗin 100,000. Kawai sai ya ɗauki abun nan ɗinsa, sai dai da ogan ya dawo. Ce, oga, ka samu kuskure fa. Salary na ana bani 20,000 monthly, abin da ake bani, amma kuma na ga 100,000, 100,000 na gani. Ya aka yi haka? Sai ce, a kai, ai da wancan 20,000 ɗin na karantar da darasin islamiyya ne, wannan 80,000 kuma na karantar da chemistry da physics. Ka ji renin hankali ko? To tun daga ranar sai bawan Allah ya ce, to daga yau na daina karantarwa, ba zan yi. Tunda darajar Alƙur'ani da nake karantarwa da hadisai bai kai darajar physics da chemistry ba, to daga yau na bari, ba zan ƙare. Tafi abunsa. Ya yi daidai ko bai ba? To kaga haka mutanen mu suke. Malam, ko aure ka je nema, ka je nema aure, malam, ka je nema aure. Ka je da nisfin saƙ ɗinka, da gemunka, da taɓani ka sha hadisinka. Sai wannan iska zo da wata motarsa, ya aske gemu fes, ina taka wando, ya ɗan busa ɗan sigari haka. Wallahi sai a kore ka a bashi. Ya shi wannan ai wani abun nan ne, ma'aikaci ne, ofis ɗinsa a guri kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi sai a kore ka a bashi. Ko ba ka ba ne? Idan aka ba da uzuri aka ce ba mutumin kirki ba ne, ɗan iskanci, An dinga ba shi kariya kenan. A'a, ai wallahi an ce mutumin kirki ne, a anguwansu ma ya gina masallaci a yan iska. Kawai suka gani kuɗi, iya sigari kawai ke sha. Na sigari, ai sigari ma an ce sigari ma jefa jefa yake sha. Kuma shi ɗin ma an ce ma yana nadaman ma sha, ya ce ma kayan nan ma zai bari, ko ba haka bane? Amma kaga kai ɗin nan da usalancinka da nisfin sak ɗinka da aswakinka da taɓanika sha hadisinka da jallabiyanka, wallahi sai ka ji ayan kuma maka wani shari, an ce ai yana luwaɗi. Ya an ce ai mutumin banza ne, an ce ai kaza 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 yake haka nan kawai sai a maka maka wani abu din iskanci saboda baka da kwabo. Ko ba haka ba? Saboda baka da kwabo. Wallahi da yawan mutane suna kiran addini ne amma ba su ganin kimarsa. Na rantse maka da Allah. Sauran minti 10? Ina sauran lokaci yayi. Ina ɗaukar ma sauran minti 5 ne ko 4. To abin da yake faruwa kenan. Akwai wani bawan Allah sa'ilin da ya nemi wuta budurwa zai aure ta. Lokacin ya gama haddan alƙur'aninsa kuma yana kiran sallah a masallaci. Kusan saboda tilawa ma a masallaci ke kwana. Har dai Allah Maɗaukakin sarki zai ba da iko ya samu ma ya je aikin haji. Ya je aikin haji ya dawo ya ɗebo musu tsaraba ya kawo musu suka ci, suka bararrabe abinsu. Kwana biyu sai uwar ta ce ita ba ta ba mai kwana a masallaci, ba za ta ba mai kiran sallah a masallaci, mai kwana a masallaci ɗin. Ƙarshe aka hana shi. Aka zo kuma daga baya wasu mutanen kirki suka zo suka ɗauki ƴarsa suka bashi. Ƙarshe yanzu ya zama babban ma'aikacin gwamnati shi ma yana ganin gabansa. Yana ganin gabansa. To kaga mutanenmu da yawa za ka ji mutum da addini a baki amma a aikace babu. Hatta malaman. Wata wannan karatun nawa yau sunanta bulaliyar kan hanya. Ko tsumagiyar kan hanya ne, kowanne ma na faɗa kun gane. Sai malami ya hau mimbari yana ta magana, ai a so masu addini, amma maƙaryaci inda zaka je gidansa ka ce kana son ƴarka sai ya kore ka da gora. Saboda baka da kuɗi, ko baka bane? Ba zai ma saurare ka ba. Wallahi malamai ku ji tsoron Allah. Kar ku zamanto kuna faɗan abin da ba ku aikata. Yawwa. Saboda haka duk wanda ka ga yana jifan mai addini da ƙauyanci to ɗan aƙidar mutanen jahiliya ne. Duk wanda ka ji yana cewa masanin addini ba shi da wayewa to ɗan aƙidar mutanen jahiliya ne. Duk wanda ka yana rena addinin mai addini da karatun mai addini to ɗan aƙidar mutanen jahiliya ne. Dan mutanen jahiliya ne suke wannan, suke gwada shi mai addini kawai kidahumi ne kawai, wawa ne kawai, dolo ne kawai. Haka suke. Yace al-istidlal ala butlan ad-din bi qillati afham ahlihi wa adam hifzihim ka qawlihim badiyar ra'ayi. Suna kafa dalili akan ɓacin addini da ƙarancin fahimtocin ma'abutansa da kuma rashin kiyayewansu. Da wani zai ce ai addinin su ma ba karɓaɓɓe ba ne, ai saboda ai ba su ma da fahimta, ai ba su ma da kaza, ba su ma da kaza, ba su da kaza. Wanda kuma ƙarya suke yi. Malami yana kallo ne da haskawa na Allah. Basiran da malami yake da shi babu wanda Allah ya bashi basiran da malami yake da shi, malamin addini. Shi yasa yanzu malamin addini zai faɗa maka abu, yanzu ce maka abun nan da shekara 20 ina hasashen abu kaza zai faru. Idan lokacin ya shiga abun ya faru. Na sha ba da misali, Yace yanzu da Allah ya gafarta wa irin Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria, irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, irin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran wasu manya-manyan malamai. Za a ga abin da suka faɗa da suke hasashen zai faru, yau duk ya faru. Har ma za ka ji wani lokaci a ce, "Oh, kamar suna gani." Allah ne ya haska musu. Sa'id ibn al-Musayyib ko Sa'id ibn al-Musayyib ya ce malamai idan wani abu ya tun faru, tun daga nesa Allah yake nuna musu kafin sauran mutane su gani. Tun daga nesa Allah yake gwada musu abin kafin ya iso. Amma wai wannan mutumin ne zaka ce wai dolo ne, wai wawa ne, wai ba shi da ilimi, wanda bayan manzannin Allah babu wanda ya kai malami. Al-ulama warasatul anbiya. Malamai su magada su waye ne? Magada annabawa ne. Magadin annabi ne zaka ce masa dolo? Kana nufin magadin annabin ne wawa? Kana nufin magajin annabin ne gara? Kana nufin magajin annabin ne wanda bai san abin da yake ba, da ra'ayi, bai da fahimta? Wallahi ƙarya kake, ɗan boko. Da akwai wani ɗan boko da na sani, sabaragen boko ta hau kansa ta masa abin nan, professor ne ɓangaren boko, amma zai zo fa ya haɗa go-slow ɗin motoci, ya haɗa go-slow, layi mai girman gaske, mutane suna jin haushi, ya ba su hanya su samu su wuce. Amma sai ya sauko kuma sai ya bi su duk ya ba su haƙuri tukunna. Kaga ga abin da suke buƙata lokacin kawai ya ja motar sai ya wuce, ya ba su guri su wuce. Amma wai saboda ita da yin kuma a madadin ya ja mota ya tafi, sai ya sauko kuma yana bin su duk layi na wasu, ya bi kowa ba shi haƙuri kafin ya ja mota sai ya tafi. Allah, wannan ba hauka ba ne? Su yanzu wannan gaisan ba su bukatan ta. Abin da suke buƙata kawai ya ja ƴar algar motar su ya gaba, ya ba su guri su wuce. Amma ya tare hanyar kuma ya bayan ɓata lokaci kuma sai ya sake bin su, in mota 20 ne ya bi ku ɗaya ɗaya na ba wannan haƙuri, da Allah ya haƙuri, da Allah ya haƙuri, ya shi ya gaba tukune zai ja motar ko ya ba ku hanya. Kaga ba hankali. Abadan ba za ka haɗa masanin ilimin addini da wanda bai san ilimin addini. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? La. Za taɓa haɗawa ba. Ba ya saura na minti nawa? Aka ba son ƙetare lokaci. Eh, na cin da minti 10? A kun dai rage mun mintoci. Yanzu kuka gwada mun kace mu saura minti. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika. Ku tambaya babu, ba ko lokacin tambaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.